Yanzu bisan wannan abin sai muka ce akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi. Abubuwan nan menene? Na jawo na kwancin hankalin ƙasa. Menene? A kai soji duka inda ya kamata, ana tsammanin suna kusa ga mutane waɗanda aka tada ma hankali, daga a ɗauki kayansu, daga a sace musu bisashe, sai a zo a kama su, a tai a ce a yi sai an yi belin su, duka wannan. Sai muka ce to, jihar Konni ya kamata a gani ina ne ya kamata a kawo soji, dan akwai waɗanda an nan, amma a ƙara musu ƙarfi. Mafarin kenan jiya muka zaka tare da chef d'état-major na ƙasa, na sojawan ƙasa, muka diddiba wuri-wuri inda ya kamata a gani ina ne za a sa wasu soji, don saboda su waɗancan saura hukuma ya zama an ƙara musu ƙarfi, in ma da kwai wani abu da ya faru, suna da waɗanda adda manyan makamai da ba su da nisa, sai a gaya musu. Sai muka ce to, ba sa wasu soji bakin ba a kawo soji ba, a kawo su wani wuri a aji. Soji komi ƙoƙarin shi, komi yake iya yi, in ba da labari baya iya yin abin da yake iya yi da kyau da kyau. Dan ya yi abin da yake iya yi da kyau da kyau, sai ya sami waɗanda ke bashi labari, sai ya samu waɗanda su ne kunnuwan shi, su ne idanun shi. Muko sai muka ce kunnuwa da idanu su ne hakimai, sarakai, malamai. Sai muka ce nan jihar Tawa waɗanda a kusan bisan dai abin da muke nema su ne Konni, Madawa, Dogarawa. Sai muka ce su gaya ma hakimansu waɗanda adda garuruwa kusan iyaka da mu ta Najeriya, su zo don mu tattamna, mu san yadda za mu yi. Muharin kenan suka gaya muku, muharin kenan kun ka zo nan ga. Da kun ka zo nan ga, dan shi ne duk abin da za ku ji, duk abin da za ku gani, ku ba da labari ga hukuma don a zo a yi muku maganin shi. Allah shi mun maganin shi, don komi Allah ne ke maganin shi. Amman Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa, ya ba mu komi, ya ce yadda aka ce, Allah ya ce tashi in tanye ka. Dole mu tashi da kanmu don ya tanye mu. Don taron da mun kai muku nan ga shine Président Abdurrahman Tiani ya ce a gaya muku ga abin da ake ciki, ga abin da muke son ku yi muna don mu sami mu kawo muku kwanciyar hankali a nan jihar. Ko ta yaushe, tun muna yara, tun yaushe ana cewa Najeriya da Nijar daidai suke. Ana cewa in ka taɓa hanci idanu ruwa suka yi, kenan in ka taɓa Nigeria ko Nijar, gashi, amma mutum guda ne. To wannan mu mun gano da na da ne a haka nan, ba na yanzu ba. Don inda mutanen yanzu na Najeriya sun ɗauke shi bisa haka nan, ko sun san menene yasa aka gaya haka nan kin, da wani abu da ba su yi ma Nijar shi ba. Kun gani lokacin da muka zo da aka ce a ɗauki matakai bisa Nijar, Najeriya komi da komi ta hana muna. Inda ƙannai da yanne muke, da ba ta yiwuwa wannan ya faru. Sai ya zam sun zo, kuna sauraren abin da ake yi ƙasar Rasha da Ukraine. Faɗa ne suka yi na gaskiyar gaske. Amma yau Rasha tana aikowa mai ga ƙasashe Kuma man nan cikin Ukraine yake bi. Har bisa yanzu Rasha da Ukraine suna yin hulɗa ta tattalin arziki tsakaninsu. Muka abinci ne wanda mutanenmu za su ci, ruwa waɗanda mutanenmu za su sha, su ne mutanen Najeriya, ko in ce masu ikon Najeriya, masu ikon Najeriya suka ce a hana muna. Wannan yayi sai zam bancin ma sun hana abinci da ruwa da menene, sai suka yi kiran waɗanda mun ka kora, suka ce ku zo ku zamna tare da mu don mu hana musu shaƙat, mu hana musu harkar tattalin arzikinsu. Wannan yayi ana yin haka nan tsakanin ƙane dawa, in ƙane ne dawa. To da haka nan muka ce in tsakaninku hulɗa tsakanin mutane, 'yan uwa da menene, ni yau 'yan uwa irin waɗanda a gare ni Najeriya ba kaɗan ba ne. Hakanan duka waɗanda an nan wurin, na tabbatar da hakanan kin. Amman zama ɗan uwa bai hana a buɗe ido a gani menene ake can ana yi.